الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na Riyadu Salihin na al'imam Abu Zakariya Annawawi. A yau insha Allah za mu yi darasi na 90, kuma muna cikin babu ta'azimi hurmatin musulmi, babin da ke bayanin girman alfurman musulmi da kuma bayanin haƙoƙin musulmi da kuma tausaya musulmi. Za mu tashi wa anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: man marra fi shay'in min masajidina aw aswaqina wa ma'ahu nablun falyumsik aw liyaqdib ala nisaliha bikaffihi an yusiba ahadan min almuslimina minha bi shay. Muttafaqun alayhi. Wannan hadisin Bukhari da Muslim suka ruwaito shi. Wa anhu, daga Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, saboda ad-damiru yarju ila aqrabi mazkuri, inda kaga zamiri to kamar da shi zuwa ga wanda yake kusa. Hadisin baya daga Abu Musa al-Ash'ari, wannan ma daga Abu Musa al-Ash'ari. Qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man marra fi shay'in min masajidina, wanda ya wuce wani wuri daga masallatanmu ko wanda ya zo shiga masallatanmu, au asawaqina, ko kuma shiga kasuwanninmu, wa ma'ahu nablun, a tare da shi akwai kibiya, falyumsik, ya riƙe, aw liyaqbid, ko ya damƙa, ala nisaliha, a bisa ruwan kifiyan, bi kaffihi, da tafin hannunsa. Wato duk wanda yake da kibiya a hannunsa, idan zai shiga masallaci ko zai shiga kasuwa, ya riƙe ruwan kibiyan, shine wannan ƙarfin, ya riƙe shi. Saboda me? An yusiba ahadan minal muslimina min habi shay, don kar ya je ya cutar da wani daga cikin musulmi da wani abu da wannan wato kibiyan nasa. Kaga idan ka riƙe ruwan wato wurin kaibin, ko da ka tafiya ka zunguri wani da wannan karan, to da sauƙi, bai zai fuda masa jiki ba. Amma idan ka riƙe karan, wurin tsinin yana nan kana tafiya da shi, to ko shakka babu za ka iya zunguran wani, ka soki wani a masallaci ko a kasuwa ba tare da ka sani ba. Kamar mutum ya riƙe wuƙa ne, sai ya riƙe ƙotanta yana tafiya a hanya haka, wannan babu kyau, domin akwai tsoron kar ya je ya soki wani. Wani in ya ganka ma hankalinsa tashi zai yi. To amma idan ka riƙe wato ainihin ƙarfin wuƙar, ƙotan tana lilo, to wannan babu matsala. Shi yasa in za ka miƙa mutum wuƙa, to ka riƙe ƙarfin sai ka miƙa masa ƙota, kaga sai ya karɓa. Amma kar ka yi masa haka ka ce gashi karɓi, ka miƙa masa ƙarfin, to ko shakka babu zai ɗan ji wani abu. Haka idan kana riƙe da mashi, shi ma kada ka riƙe ƙotan kana miƙa abun nan ɗin tsinin, a'a, sai dai ka zo ka naɗe tsinin da wani abu, ka ɗaure shi da wani ƙyalle, ta yadda ko da kana riƙe da ƙotan ba za a ji tsoro ba, tun da wurin da zai sukan an riga an lulluɓe shi da wani abu. Tunda shi yana da wuya ka iya riƙe ainihin wurin tsinin inda yana da wa'annan ƙugiyoyin. So wannan dai duka dai domin tsoron kar ka cutar da wani musulmi ne. Manzalar sa a nan ya ambaci masallaci da kasuwa, wanda zai shiga cikin masallaci ya wuce, ko ya shiga cikin kasuwa ya wuce, ko ma dai zama zai yi a ciki, kar ya bar ruwan kibiyansa a sarari ya riƙe ƙota, domin tsoron kar ya soki wani musulmi ba tare da ya sani ba. To abin da yasa aka faɗi masallaci da kasuwa, saboda galibi nan ne matattaran musulmi. To amma sauran wuraren taruwa su ma sun shiga, inda za a taru ko ma ina ne, kowane taruwa ake, ko taron ɗaurin aure ne, ko ta walima, ko ni taro dai na jama'a. Kai ko a hanya kake tafiya kai kaɗai, kar ka zare ainihin wuƙa kana abin nan kana wucewa akan jama'a, ko kibiya ka riƙe kota, don duk wanda zai haɗu da kai ko ya hango ka, to zai shiga wani damuwa, zai ɗauka cewa za ka zo ka masa ta'addanci ne. To shi yasa ba a tsorita musulmi da abubuwa waɗanda suke wato masu haɗari. Shi tsorita musulmi gaba ɗayansa haramun ne. Shine mai alar yake cewa wa takhwifuhu.
Da tsoritar da musulmi baya halatta. To ko da ma kuskure ba yadda ba, ko da ma ba kana son ka tsorita shin ba ne, in dai abun naka zai iya tsorita musulmi, to sai a ce baya halatta kai haka ne. To ballantana kuma inda gangan ne ka ce za ka tsorita shi. Wannan hadisin yana nuna mana alfurman musulmi, girman matsayin musulmi a wajen Allah subhanahu wataala. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi ce an yusiba ahadan minal muslimina min habishi, don kar ya soki wani daga cikin musulmi. Me yake nuna girman musulmin a hadisin? Saboda ai ba musulmi ne kawai aka hana ka soka ba, har kafiri ma ba yadda ka soke shi ba, sai dai idan yakanka yake yi. To amma sai aka ambaci musulmi don a nuna maka girman abun, saboda in musulmi ka cutar, haɗarin cutarwan tafi akan a ce kafuri ka cutar. To amma har kafurin ma ba yadda ka soke shi ba, in dai ma'sumud dami ne, ana zaman lafiya da shi, akwai yarjejeniyar zaman lafiya, ko ana zaune lafiya bai tsokane ka ba, ko an ba shi amana, duka wannan dole ka ne ka ƙyale shi, baya halatta ka soke shi da wani abu ko kuma ka kashe shi. To amma idan ana maganan alfurman jinin musulmi, to wannan kuma ya wuce na kafuri, shi haɗarinsa ya wuce na kafuri. Shi yasa sai aka bayyanar da wato ainihin musulmi ɗin a nan domin ka gane girman abun. Amma ba wai an baka lasisi ne idan wata kasuwa ce ta kafurai za ka shiga ka riƙe kotan kibiyanka kana tafiya kamar za ka soke su ba, shi ma ba a yarda da wannan ba, ba da ka kashe kafirin da ake zaman lafiya da shi ba. Kamar yadda ya zo a hadisi, man qatala mu'ahadan lam yari ra'ihatal janna, wanda ya kashe kafirin amana bai zai ji kanshin aljanna ba. To saboda haka ko tsori ta shi ba a yadda kai ba. Malaman fiqh suka ce idan ka tsorita mutane da makami ko ba da niyan wato ainihin sukan su ba, kawai mutum ya zare takobi ya dinka yawo da sauri cikin jama'a, don an kama shi bulala 40 za a masa. Domin dole akwai wa'inda ka tsorita, wannan tsoritarwan cutarwa ne, kana buƙatan ladabtarwa, kana son a ladabtar da kai. So hadisi yana mana wajibi ne ka nisanci dukkan abin da zai iya cutar da wani. Kar ka riƙe wani abu a hannunka wanda zai iya cutar da wani, sai dai ka yi ƙoƙarin in dole ne sai ka riƙe takobi ko wuƙa ko mashi, to ka san yadda za ka yi. In dai za ka shiga cikin musulmi, ka ɗaure bakin mashin ka tsinin, wuƙa ka sa ta a gidanta, takobi ka sa shi a gidansa, kibiya ka sa ta a korinta. Saboda haka ka shigar da ita cikin kubenta. Idan kai haka shikenan sai ya zama baka tsoritar da kowa ba, saboda ba halatta ka tsorita ainihin musulmi. Hadisi yana mana jini ko ɗan kaɗan za a zubar na musulmi haramun ne. Ka kibiyan nan kila ta ɗan soki mutum ne sai ɗan jini ya zo, amma haramun ne. To ina ga kuma zudda jinin musulmin gaba ɗaya a kashe shi, ina ga ta'addanci da tsorita shi a sani, ka birkita wa'annan, ka je ka birkita wa'annan lissafi. Kaga wannan haɗarinsa ba kaɗan ba ne, kuma baya daga cikin ɗabi'a irin ta addinin musulunci tsorita mutane. Ballantana kuma ka je ka kakkashe su kamar irin yadda yake faruwa a jihohin Zamfara, Sokoto da Kaduna da sauransu, da kuma abin da yake faruwa a wayannan jihohinmu na Borno, Yobe, Adamawa. Allah ya sauke. Hadisi na gaba, wa anin Nu'man bin Bashir radiyallahu anhuma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم مثل الجسد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. متفق عليه. شمان حديث بخاري ومسلم سكروتوش. وعن النعمان بن بشير، لقى النعمان بن بشير رضي الله عنهما ألا يدرسوا قال يتي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، من ظل سسمع يتي مثل المؤمنين في توادهم، misalin mumine wajen nuna soyayyansu, wa tarahumihim da tausaya wa juna, wa ta'atufihim da tausasa wa juna, matsalul jasadi kawai misalin jiki ne. A wata riwaya matsalul jasadi wahidi, kawai misalin jiki ne ƙwaya ɗaya na mutum. Izashtaka minhu udhun, idan wata gaba ta koka wani rashin lafiya daga wannan jiki, sauran gaban ma gaba ɗaya su ma su kama rashin lafiya, ba za su iya bacci ba, ga zazzaɓi zai rufe su, zafin jiki da sauransu, saboda wata gaba ƙwaya ɗaya da ba ta da lafiya a jikinsa, ko dai idonsa ne yake ciwo, ko kunnensa ne yake ciwo, Ko yatsarsa ne take ciwo, ko bakinsa ne, sai gaba ɗaya jikinsa ma ya zama bai da lafiya. Me yasa? Saboda su wa'annan sauran gaban suna kishin wannan gaban. Abin da ya samu wannan gabar ya same su suma. To haka ake son musulmi su zama. Duk abin da ya shafi dan uwanka to ya shafe ka. Idan dan uwanka ya shiga wani hali na haɗari, to zaka ji kaman kai ne. In ya shiga hali na tausayi, to zaka ji kana jin tausayinsa kaman kai abun ya shafa. Idan yana buƙatan taimakonka, ka taimaka masa. Yana buƙatan ba da shawara, ka ba shi shawara. Ka damu da damuwarsa. Wannan shine ka cika cikakken musulmi kenan. Kana tausayinsa, kana nuna masa soyayya, kana sassauta masa a cikin al'amura saboda imanin da ya haɗa ku. Mumini ɗan uwanka wanda ya imani da Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa a cikin waɗannan siffofi ukun kuka yi tarayya a ciki. At-tawaddu shine nuna soyayya ɗin. Wato ba wai kawai a zuciyanka kana son sa ba kawai, a'a, a aikace ma ka nuna kana son sa. Shine ka dinga yin ayyukan da za su jawo soyayya a tsakaninku. Duk abin da zai jawo soyayya tsakaninka da ɗan uwanka musulmi, to ka yi shi, shine ka yi at-tawaddu ko at-tawaddud. Wato kun so juna, at-tawaddu shine nuna soyayya din. At-tawaddu kuma kai ka so shi, shi ya so ka. To me zan yi wa ɗan uwana ya ji yana so na? Daga ciki akwai ziyara, ka ziyarce shi saboda Allah, ka je ka gaishe shi, ku ɗan yi hira, ku ɗan yi raha, ba don wani abun hannunsa ba, ba kwaɗayi ne zai kai ka ko wata buƙata ba, kawai dai saboda kana son sa ne don Allah za ka ziyarce shi. To shi ma sai je yana son ka, in dai ya fahimci don Allah ne ziyaran. Kamar wato abun nan yin kyauta, kamar yadda manzo sake cewa tahadu tahabbu, ku dinga yi wa juna kyauta da ku so juna, ka bani in baka, kai ka bani ni ma na baka. Shi mutum kar ya tsaya wai sai dai a masa shi bai zai wani ba, wannan shirme ne kawai, ka zama ciko cikin al'umma, baka da amfani kenan. Shi yasa manzo Allah cewa tahadu, ku dinga kyauta wa juna sai ku so juna. Amma ni kawai nake baka, kai baka bani, to me ka mini? Ko kai kake bani ni bana baka, to ni me na maka? Kar ka ce a to ai kai baka da shi ne shi na, a'a, ai akwai abin da zaka bashi kai ma. Ba lalle sai ya zama irin nasa ma, ba sai lalle ya zama kamar nasa ma. Dan daidai gwargwado ihsanin ka kai ma sai ka yi na wani ɓangaren, shi ma ya maka ta wani ɓangaren. Wannan sai ya sa ku so juna. Idan ɗan kaɗan ne ma da kai ka bayar ɗan kaɗan, za maka uzuri. Kuma za mutum zai ji cewa da kana da shi da yawa da ka bashi. Shi ne ake ce masa judul muqilli, ƙoƙarin wanda bai da shi kenan. Suka ce judul muqilli idza ataka na'ilahu wa mukthirun fil ghina fal judu siyani. Wanda bai da shi sosai sai ya baka, ya maka dan alherin sa daidai abin da zai iya. To da wanda yake da shi da yawa ya baka da yawa duk ɗaya ne, shi ma da yana da shi da yawa zai baka da yawa. To bani in baka ne, ka bani na baka, ka ziyarce ni na ziyarce ka. Kaga wannan zai ƙara soyayya a tsakani. Haka nan kalmomi masu daɗi, wata kalma za ga ɗan uwanka ya ji farin ciki, to ka zama mai neman soyayyansa kenan, sai ji yana son ka, shi ma ya maka, ka masa sallama ya maka sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda manzo sama yake cewa ala la tadkhuluna aljannata hatta tu'minu wa la tu'minu hatta tahabu aw la adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum afshu salama bainakum. Ba za ku shiga aljanna ba sai kun zama masu imani, ba za ku imani ba sai kun so juna. Ba zan nuna muku abin da in kun yi shi za ku so juna ba, shine ku dinga sallama a tsakaninku, dinga gaisawa, a dinga yin alheri. Yanzu inda za ka nemi aure, a ce aure kake nema, kawai sai ka ce yarinya ina son ki, shikenan daga nan ka rabu da ita, ba gaisuwa ba dan ihsani, don Allah za ta sauka? Amma ka san hanyar da za ka bi ka jawo soyayyanta, ka mata waya, kalamai masu daɗi da ziyara da ɗan alheri don ka jawo hankalinta. To haka ne ɗan uwanka musulmi shi ma, don ka jawo hankalinsa ya soka. Kaga kenan mutane ba wai ba su san hanyar da ake wato jawo soyayya ba ne, sun sani, yi ne ba sa sai idan buƙatar su ne. Kowa in zai nemi aure ya san hanyar da yake bi, in bai iya ba kuma to zai faɗi a neman auren. Da zaran wani ya zo ya bi wannan hanyoyin kawai sai kaga an yi watsi da kai kawai. To haka ake son muminai su zama.
Ya zama akwai nuna soyayya a tsakaninsu. Sannan wa tarahumihim, da kuma tausayawansu. Ka tausaya dan uwanka, shi ma ya tausaya maka. Me yasa da ku tausaya juna? Saboda ƴan uwantaka ta imani. Akwai ukhuwa imaniya tsakaninku. Wa kunu ibadallahi ikhwanan, ku zama ƴan uwa ya ku bayin Allah. To sai ka ji kana jin tausayinsa. In abu ya same shi sai ka ji hankalinka ya tashi. In akwai hanyar da zaka bi ka yaye masa wa'annan damuwoyin, to sai ka bi yanda zaka yaye masa. Zaka tashi haba haba, hankalinka ya tashi, wani bala'i ya samu dan uwanka, ta ya zai ya fita? Ta ya zai ya fita? Ka shiga nan ka fita nan, in magani ne ka kawo daidai gwargwadon da zaka iya, in shawara ne, in likita zaka kira, idan wani abu ne ya same shi yana buƙatan a ɗauke shi a kai shi wani wuri, ko ma menene dai, ko kuma wani abun ma kawai yana buƙatan ka je ka ɗan ɗebe masa kewa ne, ka ji tausayinsa kenan. Wata damuwa ne ta dame shi, da za ka je ka yi masa hira ta minti 30 da wasu kalmomi da wasu misalai na wasu wanda suka shiga hali sama da nasa, da za ka iya yaye masa wa'innan damuwoyi ɗin. Ka gaya masa wannan, ka kawo masa wannan, sai ya ji shi kan ma sai da sauƙi ma al'amarin, a sai shi baya cikin damuwa. To ka ji tausayinsa kenan. Amma in za ka zo ka dinga kumbura masa abun, kana kamba shi, to baka ji tausayinsa ba, kana ƙara masa masifa ne kawai. Ko da a zahiri kai kana nuna kaman kana nuna masa soyayya ne, to baka iya ba ne, ko kana nuna masa tausayi. Saboda haka dole ya zama kana tausayin dan uwanka, dan uwanka musulmi, kamar yadda shi ma wajibi ne ya ji tausayinka. Duk abun da ya same shi ya same ka, kamar yadda in ciwo ya samu wata gaba a jikinka, to sauran ma gaban gaba ɗayansu saboda tausayinka su ma sai su kamu da wannan ciwo. Manzala sai suwa bai da lafiya, sai na Abubakar ya je gaishe shi, sai ya kamu da rashin lafiya. Sai manzala sama ya ji labari, ya ji sauƙi, ya ji labari Abubakar bai da lafiya. Ina zuwa da menene ba tausaya ba ne? Ya ce shafal habibu fa'ada fa'udtuhu famaridtu min hadari alai. Ya ce masoyina ya yi rashin lafiya, sai na je na gaida shi. Da na gaida shi ni ma yana kama da rashin lafiya saboda tsorace masa da na maridal habibu fa'udtuhu famaribtu min hadari alai. Shafal habibu fa'adani fa shafitu min nazari ilai. Wanda nake so yayi rashin lafiya, da na gaida shi ni ma ina kawo da rashin lafiya saboda tsorace masa da nake, saboda tausayi. Yace sai shi sai na kamu da rashin lafiya, shi kuma sai ya warke masoyin na shine manzo Allah sallallahu alaihi. Da ya warke sai je gaida ni, sai na warke saboda kallon sa kawai da na yi. Ina kallon sa cewa warke kawai sai na ji ni ma na warke. So kaga tausayawa kenan. Sai na Abubakar ya irin wannan, ya yi kuka saboda manzala sassu kawai kada wani abu ya samu manzala sassu a hanyarsa ta hijira. Ya yi kuka, ya ce ba yana kuka don kansa ba ne, yana kuka saboda kada wani abu ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk da rarrashinsa da manzala sama yake. To kaga wannan shine at-tarahum kenan. Kana jin tausayina, ni ma ina jin tausayinka, ta wace hanya zan fidda kai daga halin da ka shiga. Sai in dinga jin nima a jikina wannan raɗaɗin kamar yadda kake jinsa, sai in kawo maka ɗauki. To haka nan at-ta'aduf shi ma kusan tausayi ne, amma shi akwai kawo agaji a cikinsa da yawa. Saboda haka taimako gaba ɗayansa ya shiga cikin at-ta'aduf. Ka taimaki mutum bai da abinci ka bashi, shi ma baka da shi ya baka, bai da ruwan sha baka da shi, tufafi, duk wani abu magan, duk wani abu da yake buƙatan taimako ka fidda shi daga damuwan da yake ciki, to an samu at-ta'aduf. Ka yaye masa bakin ciki. Man naffasa muslimin kurbatan min kurabi dunya naffasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyamah. Don da yaye wa dan uwansa musulmi wata damuwa ta duniya, Allah zai yaye masa damuwar lahira. Yana son ya je waye biyo ta buƙata, shi bai san hanyar ba, sai ka riƙa shi, kai ka san abun, zo mu je, ka je ka taimake shi wannan bukatansa ta biya. To an samu ta'aduf, soyayya ne yake ja wannan da tausasa, sai je wannan bukatan sai ta biya. Bai da waye wanda zai yi abun, sai ka taimake shi yayi abun, ka taimake ka tausasa masa. Bai da ƙarfin da zai kai, kana da ƙarfin da zaka iya yi, ka taimake shi. Bai da wadatan da zai yi, kana da shi, ka taimaka masa abun yayi. Bai da ilimin, kai kana da ilimin. Duk yana cikin at-ta'atuf. Ya zo a hadisi, Alhakim ya rawaito cikin Mustadrak, ya ce manzala sallallahu alaihi ya ce la an yamshi ahadukum ma akhihi fi qada'i hajatihi khairul lahu min an ya'takifa fi masjidi hadha shahrayn. Mutum yayi ya tayi dan yi tafiya da dan uwansa don wata biyan buƙata, kare ka dan uwanka saboda wata bukatarsa ta je ta biya ta duniya, ya ce yafi kai itikafi wata 2 a masallaci na wannan, a masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga taimakon yan uwa abu ne mai muhimmanci, amma wasu ba sa ganewa. Wasu na tamanin wai kai ba ka samu lada ba sai in addini ka taimakawa, sai ka taimaki addini ne kan za ka samu lada. In ka taimaka bayan Allah, su suna ganin ba za ka samu wani lada ba. Sai zama taimakon mutum ya fi komi wahala a rayuwa a yanzu. Yanzu da za a ce masallaci ya samu matsala, ana ruwa yana ɗiga, masallacin nan akwai matsala, in ka je ka nema masa taimako yanzu za a kawo ɗauki, a zo a ɗaye shi a sake masa rufi. Amma da za a ce ga wani nan bai da abinci a gidansa, suna kwana da yunwa, to sai ka rasa mawa za ka je ka tinkara ma. In ka je ma ne ya gaya maka magana kawai, wani kawai dan ba da ɗan abin da bai zai isa ba, wanda zai kawo masa ɗauki, sai ɗan abin da ba za a rasa ba. Yanzu da za a baka assignment a ce ka je ka nema wa wasu gajiyayyu taimako, ga halin da suke ciki, suna kwana yaran suna ihu da yunwa, babu abinci. Sai kuma a ce ga wani masallaci yana buƙatar taimako ko ta islamiyya ko wani abu na addini da za a yi, wanne za ka je ka nema a taimako? Sai ka ɗauki na taimakon addini, ba za ka ɗauki na taimakon wancan gaje, don wancan ya fi sauƙi. So kaga saboda ba a gane ba ne. Shi musulmi alfurmansa ta fi ta masallaci, ba ma masallaci ba, ɗakin Ka'aba ma. Mai ɗakin Ka'aba ma, manzala suma ya ce musulmi ya fi ɗakin Ka'aba, ka rusa ɗakin Ka'aba ya fi akan ka rusa musulmi. Abdullahi bin Abba yana kewaye ɗakin Ka'aba ya ce wallahi na san ɗakin Ka'aba kina da daraja, amma wallahi musulmi mumini, ran mumini ya fi ki daraja, ran mumini ya fi ki daraja. Dai mutum ya riƙe imaninsa to ai ba abin da ya kai shi daraja, ba abin da ya kai shi daraja. To saboda haka taimakawa mumine bayan Allah na gari babban al'amari, musamman a lokacin da wasu ba sa iya yi, kai sai kake ka karkatar da taimakonka ta wajen wannan, to kuma sai ka samu taimakon Allah subhanahu wataala. Sai radiyallahu anhuma wa indahu al su ba ya'ya 10 nake da su, ban taɓa sumbantan wani ba. Fa nazara ilaihi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam faqala, manzon sama sai ya kalle shi sai ya ce man la yarham la yurham, duk wanda baya tausayi ba za a ji tausayinsa ba. Wanda baya tausayin bayin Allah, Allah ta'ala bai zai ji tausayinsa ba. A sai sumbantan yaro tausaya masa ne, ka ɗaga shi ka sumbance shi, tausayinsa ne. To haka ake so a zama. Manzon sama sai ya kawo wannan lafazi umumi, duk wanda baya tausayi ba a jin tausayinsa. To ta yaya za a ce kana da yara 10 amma ko kwaɗe baka taɓa sun, ko tun yana yaron nan baka iya sumbantansa? To kaman kenan babu tausayawa a tare da kai. In ka ga yaro ƙarami ya kamata tausayinsa ya kama ka, tausayinsa da sonsa ya shiga zuciyarka. Shi yasa aka ambaci yaro samaratul qulub, wato jin daɗin zuciya. To da aka ce wanda baya tausayawa ba za a ji tausayinsa ba, ana nufin man la yarham ibadallah la yarhamkullah. Wanda baya tausaya bayan Allah, Allah ta'ala bai zai ji tausayinsa ba, wato bai zai masa rahama ba, saboda aljaza'u min jinsil amal, sakamako daga jinsin aiki ne. Idan kana tausayi sai a ji tausayin ka. Inna ma yarhamullahu min ibadihi ruhama, Allah yana tausaya masu tausayi ne daga cikin bayinsa. To ka zama mai tausayi, ka sa tausayi da rahama a zuciyanka. Man ya'mal su'an yujza bihi, duk wanda ya aikata mummunan aiki to mummunan sakamako zai samu. To haka nan kuma wanda ya aikata kyakkyawan aiki shi ma kyakkyawan sakamako zai samu. In ka ji tausayi a ji tausayinka, in ka bayar Allah ya baka. Shi yasa manzo Allah yake cewa sai Aisha la tuƙi fa yuqillahu alayki, kar ki riƙe ba kya bayarwa sai Allah ma ya riƙe bai zai baki ba. To kaga aljaza min jinsi, in baka da tausayi to Allah bai zai ji tausayinka ba, sai ka zo ka shiga wani hali kuma ka zama abun tausayin kuma babu wanda zai ji tausayinka. Saboda kai ma baka ji tausayin wani ba, wa zai ji tausayinka? Inda kai kana ganin ka haye ne ba baka da matsala, to daga baya ka zo ka shiga matsalan kuma ba mai tausaya maka, saboda kai ma baka tausaya wani ba. Amma in ka tausaya wani sai Ubangiji ta'ala ya tausaya maka, bayin Allah ma su tausaya maka. Saboda haka mu ji tausayin bayin Allah, Ubangiji ta'ala sai ya ji tausayin mu ya mana rahama.
Wa an Aisha radiyallahu anha qalat: قدم ناس من الأعراب على رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالوا: أتقبلون صبيانكم؟ فقال: نعم. قالوا: لكننا والله ما نقبل. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أو أملك إن كان الله نزع من قلوبكم الرحمة؟ متفق عليه. Wannan hadisin daga Aisha radiyallahu anha qalat, tace: qadima nasu min al-arab, wasu mutane daga cikin larabawan ƙauye sun gabato ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqalu, sai suka ce: atuqabbiluna subyanakum, wa kuna sumbantan yaran kuma? Faqala: na'am. Manzo Allah ce: i. Qalu, sai suka ce: lakinna wallahi ma nuqabbil, mu kan mun rantsi da Allah ba ma sumbantan ƴaƴanmu. Faqala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sai ce: awa amliku in kana Allah naza'a min qulubikum rahma, me zan iya muku in Allah ya cire rahama daga zukatanku? In Allah ya cire rahama da tausayi daga zukatanku, zan iya mayarwa ne? Ai ba zan iya mayarwa ba. Wannan hadisin Bukhari da Muslim wato suka ruwaito shi. Wannan hadisin yana nuna mana wato wauta irin na larabawan ƙauye, shine aljafa. Domin al'ara su ne sukkanul bawadi, ko da ba balarabe ba ne, in an ce arabiyun kawai ɗan ƙauye ake nufi kawai. To suna da jafa'i da kaswa, ƙeƙacewan wato ainihin zuciya da rashin tausayi. To amma duka wannan a bisa umumi ne, bare hana kuma a cikinsu a samu masu tausayin ba, saboda na Allah baya ƙarewa, na Allah baya ƙarewa. Ubangiji ta ya ce: al'arabu ashaddu kufran wa nifaqan wa ashdaru alla ya'lamu hududa ma anzala Allahu ala rasuli. Larabawan ƙauye su ne suka fi tsananin kafurci, duk a kafirai ba irin na ƙauye. Su suka fi tsananin munafurci, duk munafukai ba irin munafukan ƙauye. Kuma su suka fi cancantan su kasa gane dokokin Allah, ba sa bambance halal da haram. Duk jahilcin mutane ba jahilin da ya kai jahilin ƙauye, ba malamai ma a ƙauye galibi, bare a karantar da su. Su suka fi jahiltan shari'a, suka fi jahiltan wato sanin halal da haram. To a nan manzo sama da ya tashi ba su amsa, ai amsa mai zafi ya ba su, ba irin wancan ba ne ku fahimta. Wancan da ya ce yana da 'ya'ya 10 bai saba sumbantan kowa ba, ba mutumin kauye ba ne. Sai manzo Allah ya ce: to ai man la yarham la yurham, kaman wa'azi ne masa, duk wanda baya tausayi ba za a ji tausayin sa ba. Shi kuma wannan sai manzo Allah ya ce: ah, to in Allah ya cire rahama a zuciyanku me na iya? Saboda me? Saboda yanda yayi maganan, wato ya kawo istifhami ne ala waje listinkar. Da ya ga sahabbai suna sumbantan ‘ya'yansu, mazala yana sumbantan jikokinsa da ‘ya'yansa. To ai abin da Balarabe ya ce, a tuqabbiluna subyanakum, wato cewa yake yanzu har abin da fassaran fa kenan fa, in ka iya fassaran, don ƙarshen hadisin shine zai fassara maka. Wai yanzu har ‘ya'yanku ma ku tsaya kuna sumbantan su. Ka kaman wani ƙalubale, challenging yake yi, yanzu yaran kuma wai har yaran kuma kuna sumbantan ku. To shine manzo Allah ya bashi wannan azaita, in Allah ya cire rahama a zuciyanka mai na iya, zan iya mayar maka ne? Kaga amsar irin tambayan kenan, amsar irin. To me yasa yi wannan? Saboda zukatansu babu tausayi, da akwai wauta kuma a abun nan a tare da su, akwai wauta a tare da su. Shi sa Allah ta'ala ce: al-arabu ashaddu kufran wa nifaqa. Ibrahim Nakhai ya ce akwai wani balarabin ƙauye ya zo wajen Zaid bin Suhan, yana karantar da hadisi, yana karantar da hadisi. To shi kuma ya je yaƙi, ya samu matsala a hannunsa ta hagu, na hagu a wurin yaƙi an yanke masa hannunsa na hagu. Sai balarabin ƙauyen ne zai zauna yana jin hadisi, malam yana abun yana burge shi. Sai ga wannan ba Allah Zaid bin Suhan ya ce masa: hadithuka yu'jibuni walakin yaduka turibuni. Yace maganarka tana ƙayatar da hadisin da kake bayarwa wannan yana ban sha'awa, to amma hannunka nan yana sa mini shakka a lamarinka. Inna hadithaka la yujibuni wa inna yadaka la turibuni. Hadisin ka yana ƙayatar da ni, maganganun da kake, hadisan da kake bayarwa Allah suna burge ni, amma hannunka nan yana sa mini shakka a lamarinka. Me yake nufi? Ko barawo ne an yanke masa hannu. Kamar irin da wai mutum je maka ya ga mai hannu ɗaya na bara, sai ce ai ya je ga duk inda suka yi sata ana yanke musu hannun nan suna bara. To wa ya gaya maka cewa sata yayi? Akwai wani ba sata yayi ba. Sai malamin ya ce masa, ya ce haba, Ya za ka ya hannunka zai sa ka shakka alhalin hannun hagu ne ka gani a yanke? In mutum ya sata, wani hannu ake yankewa? Hannun dama. Ya ce to ai hannun hagu ne, ya za ka yi shakka? Ba shi kenan ba shi ansa, sai ya ce a to ai shi a ni ban ma kula ba, ai babu wani matsala. A sai ma ba a sai ya ce me? Sai ya ce fa wallahi la adari al yamin yaqta'una am shimal. Yace ni wallahi ban sani ba, mutum ya sata dama ake yanka, hannun dama ake yankewa ko hannun hagu, ni ban sani ba. Kaga har yanzu yake da yana cikin shakka. Yace ni wallahi ban sani ba, dama ake yankewa ko hagu, ni ban sani ba. Kaga baya bukatun kuma ya sani, shine ma'anar magana. Baya bukatun ya sani. Da sai ce oh, a sai fa hannun hagu ake yanke, dama ake yankewa ne, ya ce masa eh, shikenan kokonton sai ya fita. Sai ce ni wallahi ban sani ba, hannun dama ake yankewa ko hannun hagu, ni ban sani ba, mutum ya sata. Shikenan kuma ya gama maganar sa kawai. Kaga har yanzu dai akwai shakka. To wannan shine jafa'i na irin mutanen ƙauye, wato wauta da rashin haƙuri da rashin iya mu'amala. Duk da cewa mun ce ba dukansu ba ne ko na Allah ba ƙarawa sai suka ce ala wajhil umumi ne la ala wajhil khusus. A bisa umumi ne, galibin su kenan haka suke, amma kuma ana samun waɗanda ai suke dan shigowa gari ko suna dan koyon mu'amala da amma haka ce dabbobi kawai kake kiwo tun da ka tashi baka mu'amala da jama'a, kaga dole ka ɗauki wasu halaye. Allah ya sauke. Hadisi na gaba, wa an Jarir ibn Abdullah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam man la yarhami an-nasa la yamhahu Allah. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito hadisi. Hadisin daga Jarir ibn Abdullah al-Bajali radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi, kale ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man la yarhamin nas, duk wanda baya tausaya mutane, la yamhaqullah, la yarhamhullah, Allah bai zai tausaya masa ba. Wato a nan kaman fassaran wancan hadisi ne, man la yarham la yurham, wanda baya tausaya ba a tausaya masa. To ga fassaran nan, man la yarhamin nasa la yamhaqullah, duk wanda baya tausaya mutane Allah bai zai ji tausayin sa ba, kuma zai tausayin sa a duniya da lahira ba, ba wai lahira kawai ba, har a duniya, har a duniya bai zai samu kwanciyar hankali da nitsuwa ba. Dole Allah zai jarrabe shi da abubuwa kala kala, wanda kuma rashin tausayin bayan Allah ne yasa Allah ya jarrabe shi da wannan, bai sani ba. To ballantana idan an je lahira, inna ma yarhamullahu min ibadi ruha arrahimuna yarhamuhumur Rahman irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Manzo sun ya ce masu tausayi su ne wanda Allah ta'ala yake jin tausayin su. Ku tausaya wa na ƙasa, na sama sai ji tausayin ku, shine Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Don Allah ta ce hal jazaa'ul ihsani illa al ihsan, sakamakon ihsani kyautatawa shine kai ma a kyautata maka. In baka kyautatawa ba za a kyautata maka ba. Kamata dinu tudan, kamar yanda kake yi haka za a maka. Kama tazra'u tahsudu, kamar yanda kake shuka haka zaka girba. Ba za ka shuka masara ka girbi shinkafa ba ai, ko zai yiwu? Ba za ka shuka wake ka girbi riɗi ba. Saboda haka abin da ka shuka shi zaka girba. To saboda haka sai ka shuka mai kyau don ka girbi mai kyau. Izra jamilan walau fi ghairi mawdi'ihi ولن يضيع جميل أينما زرع إن الجميل وإن طال الزمان به وليس يحصده إلا الذي زرع. Ka shuka mai kyau, domin ka shuka mai kyau komin tsawon zamani kai ne zaka girbi mai kyau. A je a daɗe a dawo, don wani sakamakon baya bayyana fa da kusa. Mutane suna gaggawa, zaka iya kai ta alheri a lokacin kuma Allah yana jarrabanka, sai a ƙarshe ne sakamakon sai ya bayyana. In kai gaggawa shikenan sai ka barar da sakamakon, saboda sauri kai kana ganin ba canji, kana ta yi kana ta yi baka gama amfanin yi da kake ba. Amfanin na gaba ai, ko a duniyan ne a can gaba ne, ballanta na lahira bata zo ba ma tukunna. Ta saboda haka komin tsawon zamani kai ne zaka girbi mai kyau da ka shuka, ba wani ne zai girbe shi ba. Wa laysa lil insani illa ma sa'a, abinda kai shine za a maka. To wannan hadisi yana nuna kwadaitarwa a bisa tausayawa bayin Allah, kuma bayin Allah fa da mumine da kafirai. Shi yasa ce man la yarhamin nasa, bai ce la yarhamil muslimina ba. Shi yasa a can da aka ce musulmi muka ce don a nuna maka girman musulmi ne da darajansa. Amma hatta kafuri, ba kafurai ba, har dabbobi dole ka ji tausayin su, ka ji tausayin dabbobi. Yanzu ba wata karuwa ne ta ji tausayin kare ba, Yana jin kishirwa, yana lallagi, ta cire kuffinta ta sa a rijiya ta ɗebo ruwa ta bawa karen ya sha, Allah ya gafarta mata da sababin wannan. To ka duba mai shayarwan, karuwa ce, karuwa fa wanda ta ɗauki zina sana'a. Ka duba dabbar kuma da aka shayar ɗin, kare ne fa, ba yadda ma ka mallake shi a gidanka ba. Daga na kiwo sai na gadi, sai na farauta. Inda za ka aje kare a gidanka kawai, kullum ana cire ƙiraɗi guda biyu, manya-manyan yankin lada biyu daga cikin ladan ayyukanka. Man iktana kalban illa kalba saidin naqasa min ajrihi kullu yawmin qiratani. Duk wanda ya aje kare ba na farauta ba, kullum qiraɗi biyu, manya-manyan ladaddaki guda biyu kamar dutsen Uhudu ake cirewa a ladansa. Karen yana cinye maka, amma kuma duk da haka tun da dai ya shiga cikin damuwa da hali, wani hali ka ji tausayinsa ka bashi ruwa ya sha, sai Allah ya gafarta maka da sababin wannan. Tunda ya gafarta wa karuwa ma da sababin wannan. Matan da ta ƙi tausayawa kyanwa, ita kuma kyanwa fa, ni ba na son sa a gidana ma saboda ƙazantansa. To amma wasu suna kiwata shi saboda yana cinye musu ɓerayen gidajensu. Inna ma huwa min at-tawafina alaikum. Shari'a ta yadda ka kiwata shi, shi yana daga cikin masu ɗan kewayen ku. To amma da ta aje karen, abin nan kyanwan shine mage kenan ko ka ce kuliya. Ta aje kuliyan a gidanta, sai zama bata abinci, bata abin sha, bata sake ta taje ta ci abin da za ta ci ta dawo gida ba. Wanne ya zama sababin ta shiga wuta? Kamar yadda manzo Allah ya ce dakali timra'atun annara fi hirratin. Wata mata ta shiga wuta da sababin kyanwa. La hiya at'amatha wa la hiya arsalatha ta'kulu min khashashil ardi hatta matat hazala. Bata bata abinci ba, bata bata ta je ta ci kwarin ƙasa ba har ta mutu saboda rama, saboda yunwa, sai ya zama sababin shiganta wuta. To ina ga wanda ya daure akuya ya hana ta abinci? Ina ga wanda ya daure tinkiya ko saniya ya hana ta abinci har ta mutu? Kaga shi kan ai can cikin tsakiyar wutan ma zai shiga, tunda kyanwa ma tukunna. To wanda ya ciyar da kare ya shiga aljanna, to ina ga wanda ya ciyar da sauran dabbobi, saniya, tinkiya, akuya, saboda tausayi, saboda tausayi. Saboda haka duk abin da kai shi fi sabilillahi na tausayi, to ladansa Allah ta'ala ne kawai ya sani. Manzo Allah ya ce fi kulli dhi kabidin radabin ajar. Duk wanda yake da hanta ɗanye in ka bashi ruwa zaka samu lada, kowace irin dabba ne, ko da kare ne kuwa. Saboda haka ballanta na kuma ka ji tausayin mutum, a ce mutum ɗin ma musulmi, ka tausaya masa yana cikin wani hali, bai da abinci ka bashi, ko bai da abin sha ka bashi, ko tufafi, ko bai da lafiya ka bashi magani, ko ya shiga wani baƙin ciki ka bashi mafita, to wani irin lada za ka samu? Ina ga kuma in ka cutar da musulmin, ka zo ka ɗaure shi, ka hana shi abinci, ka hana shi shan ruwa har ya mutu, ina za ka shiga kai kuma? Tunda wanda ya hana kyanwa ma abinci ya tafi wuta, to kai kuma ina za ka tafi? To kaga dole ne a ji tausayin halittan Allah, ba wai bayin Allah kai ba, halittan Allah gaba ɗaya wajibi ne a ji tausayin su. Kuma in kana tausayin su sai Allah ya ji tausayin ka, ya tausaya maka kamar yadda kake tausaya wa mutane, ko kamar yadda kake tausaya wa bayin Allah, Allah ta'ala sai ya kula da kai. Wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhi. Allah yana taimakon bawa matuƙar bawa yana taimakon ɗan uwansa. Kuma idan ka taimaka wa ɗan uwankan, kai kafi kowa cin riba, kafi wanda ka taimakawa. Shi yasa maza ce al-yadul ulya khairu min al-yadi sufla. Mai bayarwan yafi mai karɓan, mai bayarwan yafi mai karɓan daraja wajen Allah, komin matsayinsa, komin maluntansa, komin walittakansa. Idan ka ɗauko wani abu ka zo ka bashi, to a lokacin da ka ba ɗin kai ka fi alheri akan wanda ya karɓan. Ba wai ya taimake ka ba ne, ba wata albarka zai sa maka sama da wanda kai ka sa masa ba. Manzala sama ne ya faɗa, kar wani ya zo ya ruɗe ka, ka kawo ɗan kulli wai ka samu albarka. A'a, ka kawo albarka dai shi ya samu albarka, yawwa, ka bashi albarkan, yawwa, ka bashi albarkan ne, wannan yake ce maka. Manzala ne ya faɗa sallallahu alaihi wasallam, ya ce al-yadul ulya khairu min yadi sufla, al-yadul ulya hiya al-munfiqa was-sufla hiya al-akhidha. Saboda haka hannu mai barwan yafi mai karɓan a wajen Allah ta'ala. Komin maluntan mutumin, in ka zo ka bashi ₦500, to kai kafi alheri, kafi shi lada, shi da ya karɓa.
To kaga za a ce wai albarka ne, wani albarka kuma malam? In albarka yake so, wallahi ga can bayan Allah ne ba da cin abinci na yau ko na gobe ma. Yana nan iyalansa suna kuka, ka je ka bashi kaga inda albarka take. Kaga ka ba mawadaci wanda kullum ana tattara masa, wannan ya kawo, wannan ya kawo, wannan kuma ka ce wai albarka kake nema, wani albarka? Ba laifi dai ka dan masa isani dai zai ji daɗi, ka faranta masa rai da aka samu lada. To saboda haka bayarwa shine albarka din, taimakon kenan. To kai da ka bayar din kuma bayan ka samu lada, akwai wani farin ciki da Ubangiji ta zai sa maka a ranka cewa ka yi alheri. Kuma in ka saba da alheri, in baka yin ba ma shine damuwa a wurinka. Idan baka yi alherin ba to sai ka ji gaba ɗaya hankalinka ya tashi. Inda wani kuma in zai alherin hankalinsa tashi yake in ana neman yayi, zai kwana bai bacci ba saboda an ce yayi alheri, bai san daɗinsa ba ne. Amma mazaquhu fa hulwun wa amma wajhuhu fa jamil. Ban taba ganin abin da ɗanɗanonsa yake da daɗi irin kai alheri ba, fiskansa yake da kyau. Sai kai zaka dinga cikin farin ciki, kuma ga bayan Allah suna maka addu'a, Allah ya saka da alheri, ana yi maka addu'a Allah ya saka da alheri kullum. To wannan addu'an talakawan Allah bai zai bari ya faɗi haka kawai ba. Shi kawai ya ishe ka albarka a rayuwa saboda alheri da taimakon da kake, kuma sai Allah ya taimake ka, kuma bai zai sa nakan ya ƙare ba. Ma na ƙasa sadaqatun, ma na ƙasa malum min sadaqa. Saboda haka dukiya ba ta tawaya saboda sadaka, sai ma dai ta ƙaru, sai dai ta ƙara albarka. To saboda yana daga cikin hukuman da Allah zai maka a duniya yayi kamar waci. In yayi kamar waci to ya gama maka azaba kenan a duniya. Kullum cikin damuwa kake da tashin hankali, ba za ka iya bayarwa ba, baka san daɗin bayarwa ba. Daɗin da ake ji in an bayar, kai Allah ya haramta maka wannan walwalan na zuciya na jin daɗi, san ba ka same shi ba. To wannan babbar hukuma ne, ka tuba ka koma zuwa ga Allah ta'ala. Ga kaskanci kuma da zaka ɗauka a cikin al'ummanka, saboda babu taimako, baka damu da damuwar kowa ba sai damuwar kanka. Saboda haka sai ka zama makaskanci, baka da izza a cikin mutane, baka da ɗaukaka. In ka damu da damuwar mutane kuma sai ka rayu cikin mutunci da izza, kowa yana ganin mutuncinka da darajanka. Allah ya tsare mu da tsarewansa. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala: idza salla ahadukum lin-nasi falyukhaffif fa inna fihim ad-da'ifa was-saqim wal-kabira, wa idza salla ahadukum li nafsihi falyutawwil ma sha'a. Muttafaqun alayhi wa fi riwayatin wa dhal haja. Wannan hadisin daga Abu Huraira radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce, idza salla ahadukum linnas, idan ɗayan ku zai wa mutane limanci, zai wa mutane sallah, ma'ana zai musu limanci, falyukhaffif, ya sauƙaƙe. Ka duba har a cikin sallah ma ana cewa ka tausaya mutane. Kar ya zama kai matashi ne, kana da sabuwar hadda, kana son ka ɗan yi tilawan ka, haddar ka ta zauna, ka manta da duk wanda suke bayan ka, ka dinga tsawaita karatu, ka dinga tsawaitawa, ana Allah Allah kai ruku, kai kuma ina. Ka san kana son ka ga tsawaita, ka kawo matashi mai sabuwar hadda ka gani. Sai ka ga masallacin ana dan guna guni. To ba daidai ba ne. In za ka tsawaita ka duba wa suke bayan ka. In tahajjud ne dama kowa shi ya kawo kansa ya ga zai iya ne. Amma sallolin farilla don Allah ka duba su waye a bayan ka. Haka manzala sama ya ce falyukhaffif, ya sauƙaƙe saboda me? Saboda tausaya mutane. Sai ce fa inna fihi mudda'ifa, a cikin su fa akwai mai rauni, ai da'iful khilqa, halittansa mai rauni ne ma, shi ba zai iya wannan dogon tsayuwan ba, haka Allah ya halicce shi shi kuma. To ka kaddara akwai irin wannan, ko da fa baka gan shi ba, tunda baka gani ta bayan ka, ai kai ba manzon Allah ne sai sama ballanta zaka ce bayan ka yana gani. Manzon sama shine ya ce inni arakum min wara'i zahari, manzon Allah ya ce ina ganin ku a bayana. Shin ya kabbara sallah, duk wanda yake bayan sa yana kallon sa kamar yadda yake gani a gaban sa, kuma ba waiwayawa yake ba. Wannan khususiya ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku daidaita sahun ku, ina kallon ku ta bayana. To kai kuma ba baka kallon kowa. In ka kabbara da matasa masu ƙarfi, to kana cikin sallan kila masu rauni sun shigo, baka sani ba, sai ka sauƙaƙa. Wasaqima, akwai marar lafiya, wani bai da lafiya kai baka sani ba ma, ko da mai ƙarfin ne bai da lafiya, ai ƙarfinsa kuma yayi rauni, to ka tina akwai wannan. Wal kabira, da mai shekaru. Mai shekaru shine alkabir, kar ka ce babba. Yana zuwa da ma'anan babban, Amma nan mai shekaru ake nufi, ai babba kan kaga bai ƙarfi kenan ai kishiyan yaro, to ba shi ake nufi a nan ma. Alkabiru yana zuwa da ma'anan babba wanda ba yaro ba, alkabiru yana zuwa da ma'anan mai shekaru. A fi'ili ne suke bambanta. In ka ce kabura, kabura, to ya girma kenan, yanzu ya tashi daga yaro ya girma. Amma in ka ce kabira, to ya tsufa, kabirtu kenan. Saboda haka a fi'ili ana bambancewa, amma a suna, a sifa, alkabiru kowanne sunansa. Yadda maganan ta koro shine ana nufin Kabiru sinni, mai girman shekaru, daga kabira ne ba kabura ba. Wani ya cewa laqad za'amat basbasatul yawma annani kabirtu wa alla yusillahu wa amsali. Yana ga budurwarsa, ya ce basbasatu tana riya wai ni na tsufa ban iya wasa da budurwa ba. Tace ya ce san ba haka ba ne, mawaƙan jahiliya ne. To da haka ya ce tana cewa ban iya wasa ba, na iya wasa. To kaga kabirtu kenan. In an ce kabirtu ai abun nan kaburar sinni, shekaru na sun girma kenan, wato na tsufa kenan, tashayyaqtu. To akwai alkabira tsoho, don Allah yanzu tsoho ka ja shi da doguwar kira'a dan shekara 70 80, kaga ai zai kosa, bai zai iya tsaye wanda zaka tsaya. To sai ka kaddara akwai irin waɗannan. Wa iza salla ahadukum li nafsihi, idan ɗayan ku zai salla shi kadai, falyutawwil ma sha'a, ya tsawaita yanda ya ga dama. Wannan can ta matse maka kenan, kai kaɗai ne sai ka tsawaita duk yanda kake so, ba mai ce maka wani abu, kai da kanka in ka gaji za ka yi ruku'u. To amma inda mutane ne fa baka san gajiyan wani ba, ai baka jin lokacin da wani yake gajiya, saboda haka baka jin gajiyan wani sai ka sassauta. To kaga wa'annan duka masu rauni ne aka abun nan aka faɗa. A wani hadisin wal hamila wal murdi'a, a cikin su akwai mai ciki, mace mai ciki za ta iya dogon tsaye wannan ne. Akwai mai shayarwa tana goye da ɗanta, ga nauyi, ko ɗan ma yana buƙatar nono, tana Allah Allah ta gama ta ba ɗanta nono. To duk ka riƙe su kuma, domin jam'in zai iya yiwa akwai mata a baya wanda suke bi. To duk sai ka lura da halin da ake ciki. A wata riwayan wala abira sabil, akwai mai wucewa, akwai wanda matafiyi ne ya tsaya ne an ga ana jam'i, to bari mu yi sallan azhar mu wuce, sai ka zo ka dinga doguwar ƙira'a. Kaga duk hankalin su yana kan tafiyan su. Kaga gobe bare sake tsayawa a masallacin nan ba, ba zai sake tsayawa ba. Shi yasa Mu'azu bin Jabal da ya zo yana sallah, yayi doguwan sallah, ya samu dan matsala da wani matashi, shi ya ga bai zai iya bai koma gefe cika ta sallansa. Sai aka kama cewa munafuki ne, munafuki ne. Sai mun gaya manzala sa da ya je aka ce mu je, aka tafi, shi ma ya je. Sai aka ce ga wannan munafuki ne, wannan matashin ya zo ana sallah ya ware ya karisa sallansa haka. Sai aka ce a'a, bari a ji, ka sa alƙali ba hukunci har sai ya ji me duka guda biyu. Manzo Allah ya fi kowa iya alƙalanci, shi yasa ake cewa la taqdiyanna baina ithnaini hatta tasma'a min ath-thani kama sami'ta min al-awwal. Saboda haka kar ka yi hukunci tsakanin mutum biyu sai ka ji na biyu me ya ce kamar yadda ka ji daga wajen na farkon. Sai ya ce ya haka ne, sai ya ce ya Rasulullahi, Mu'adh bin Jabal yana zuwa wurinka ya zo ya daɗe yayi sallan isha da kai, muna nan muna jiransa a garinmu har ya zo, in ya zo kuma sai ya dinga tsawaita kira'a, ya dinga tsawaita kira'a, shi yasa na ji ni ba zan iya ba, na koma na karisa sallah na kawai. Manzo sai ya jira kan Mu'adh, ma aturidu an takuna fattanan ya Mu'adh? Mu'adh, ka neman ka zama mai fitinar da mutane, ka neman ka kore mutane daga masallaci. Manzo Allah ya ta masa fada, ya ta masa fada. Sai ya juya sai ce idan zaka yi sallah ka dinga karanta irin su wadduha, su shamsi wa shamsi wa duhaha, su laili idza yaghshaha, irin su wadduha, ya koya masa ƙananan surori irin su ne aka karanta sallan isha. Karka abun nan. Sai juyo kan yaron ya ce to kai me kake yi? Yace ni wallahi Fatiha kawai take karanta, sai in roki Allah ta'ala ya ban aljanna, na nemi tsari daga wutar jahannam. Fa inni la adari dandanataka wa dandanata Mu'az. Yace nuku nuku kunu kunu da kuke yi, wani motsi motsi bayan Fatiha, ni ban san me kuke karantawa ba. Ba suran da ake ji bai iya ta ba. Manzo Allah ya ce wa haulahu ma nudanji, mu ma neman aljanna muke yi ayi da neman tsari daga wutan. Manzo Allah bai ce masa ka karanta sura ba, sai ya nuna kenan karatun suran sunna ne ba wajibi ba ne. In ma Fatiha kawai kai ka tashi ma sallan ka tayi. To tunda sunna ne karanta sura, me yasa zaka tsawaita ta? Ya za ka yi ta tsawaitawa, kai ta tsawaitawa ka kori mutane? Ka bari dai in kai kaɗai ne ko a tahajjud, a haɗu tahajjud. Kaga tahajjud kowa shi ya kawo kansa, a haɗu a can. Yawwa, in mutum ya gudu dai sai ko sai in kai mai tsawaita ya koma wani masallaci, nan tsawaitawa ake yi. Amma sallar farilla kan ai na lalura ne, kowa dole sa zai abun nan. Sannan wa zal haja, akwai ma'abocin buƙata.
Shine wa fi riwayatin wa zal haja. To ma abocin bukatan nan ai kaga suna da yawa, banda matafiyi shi ma mabocin buƙata ne ya shiga. Sannan za ka samu wani yana jin fitsari, kana sallar ne ina Allah Allah ka gama ya tafi ya je fitsari. Wani kuma yana so ya je siyo ya dan yi cefene ne zuwa ɗora abinci, babu abinci a gidansa, an letin cefene, ba yi abinci rana ba. Wani kuma ya ajiye kwastoma ya zo shagonsa ya ce duk Allah ka bari bari in sallah minti 5, bari in sallah. Sai ka zo ka riƙe shi minti 20 ko 30. Ai duk hankalinsa yana kan kwastomansa. Yanzu duk Allah in ya samu kwastoman nan ya tafi yaya zai ji haushin ka ai. Ƙarshen ta bai sake zuwa masallacin ka ma. So ya kamata mutane su dinga kaddara irin waɗannan abubuwa ne. Akwai buƙata, wani wuri zai tafi lalura ne. So da haka duk sallolin nan sai shi yasa ai tsawaita karatun ma sallan asuba ne ake tsawaitawa. Me yasa sallan asuba ake tsawaita karatun? Saboda sallan asuba dama ka huta, ka yi bacci, ka tashi a cikin nishaɗinka. Sannan kuma wane ne daga yin sallan asuba yake tafiya wata buƙata? Yana da wahala. Zai dan bari gari ya waye. Kaga shi uku an tsawaita babu wani matsala. To amma shi din ma in akwai masu rauni to bai kamata ka tsawaita ba. Dan daidai ne tsawaita ya fi dai na abun nan din, na sauran sallolin. Shi ma dole ka lura da su waye suke bayan ka. To manzo Allah sallama yayi umurni da a dinga sauƙaƙawa a wajen jami'i. Wannan hadisin na limamai ne. Yawa su kaddara akwai masu matsaloli, akwai masu rauni, akwai marasa lafiya da tsofaffi da mabauta da ma'abota buƙata da matafiya a cikin wato ainihin mamunsa. Idan yayi haka to kaga shine wanda ya iya sallah kenan. Saboda haka yana da fikihu abun akan abun da ya shafi shiga wancan hadisin, kila lokaci zai kure, ana nuna min lokaci yayi, zan tsaya nan. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.